Matafi abin da ya shafi al'amarin ita Gadir ɗin kenan. Ga yanayin gari lalle ya ba da duhu, sai an haɗa da 'yan hikimomi insha Allah. Amma dai Allah ya raka mu alfarma annabi da iyalansa. Yawwa. Na'am. Okay to insha Allah. Yawwa. Ina nemo mana maudu'i wanda za mu ɗan duba.
Yanzu da masu ba za su zo a gidan da
Eh lallai ina suna gida sai ba ruwansu da
An ba ta zo na sani.
Eh insha Allah za su shigo makaranta. Na gani ko? Yawwa. To yanzu bari mu lallaba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu insha Allah muna miƙa gaisuwa da sallama zuwa ga al'aminin mu'minina wa wasi rasulul alamin. Muna neman izini za mu yi karambani wajen ɗabbaka sunna ta annabawan Allah na karanta wasici shekara bayan shekara. Mun karanta Annabi Nuhu lokacin da wafatinsa ya zo, an umarce shi ya mai da al'amari ga hannun a ɗansa abin da ya shafi a samu ko an muka ce namu ya samu. To an umarce shi ya mai da al'amari zuwa ga ɗansa abin da ya shafi samu. To sai ya zamo ya umarci kuma ‘ya'yan nasa wannan takarda ta wasici bayan ya tura masa duk abin da yake da shi na ilimi ta Bluetooth ɗinsa ko zanda ko ma meye, tunda an umarce shi ne yi transfer ɗin komai naka na nubuwa da risala zuwa ga ɗanka samu, duk da shi ba annabi ba ne ba, kuma ya yi haka. Sannan ya ba shi duk wani document na tarihin annabawa a hannunsa ya riƙe. Sannan ya ce musu kuma ina muku wasici, Annabi Hudu zai zo, in ya zo ku bi shi ‘ya'yana. Ka gani da Hamu da ya fasu suka zamo mabiya ga samu, shine wasiyin Annabi Nuhu. To sai abin da nake son ɗauko na sunna annabawan shine sai umarce su ya duk shekara irin wannan rana in ta da, kuma shi ma an yi ne a irin wannan rana ta 18 ga watan Zulhijja. Kowane annabi a irin wannan rana ne shi ma ya tabbatar da wasu. To Annabi Nuhu ya ce duk shekara in ta zagayo ranar 18 ga watan Zulhijja ku ɗauko wannan takarda ta wasiya ku karanta ta saboda 'yan baya, domin tabbatarwa da tajaddidi akan abin da ya shafi wannan wasiya. Ya ce na wannan umarni ne ku rinka yin haka kamar yadda Annabi Adamu da zai bar duniya shi ma da ya wasici ya ce ‘ya'yansa duk shekara irin wannan rana ta Gadir, saboda masu gadari su ɗauko wannan wasiya ta Gadir su karanta. To mu ma ala sunnati Adam, ala sunnati Nuhu, ala sunnati Muhammadu Rasulullah za mu yi karambani mu ɗan leƙa mu gani akan abin da ya shafi Gadir. Na farko za mu karanta ƙadiya akan cewa Aliyu fi hadisi Gadir. Kafin nan za mu shiga wata sura a cikin Alƙur'ani. Sura ce guda 2 in 1 a cikin surori da muke da su 2 in 1 ɗin nan guda na farkon su shine suratul Duha da suratul Sharhi. Kuma akwai basmala tsakani a mazhabin Albayt da ga an za a yi sallah baka karanta wadduha ka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka ce Allahu akbar kai ruku in dai sallah ta farilla ce. In ka yaka sallar ka bata ba sai ka hada da bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshe. An lura sura guda ce ta ita kuma wata sura ce ƙwaya ɗaya wadda ta ɗauko tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa irin wannan rana ta Gadir. Yana cikin ta amma sai an sa hankali da ilimi a ji a nemi malamai. Tun daga wadduha, menene duha? Shine wuladatun nabi, wuladatun Muhammad khatamul anbiya'i sallallahu alaihi wasallam. Menene wallaili idza yaghsha?
Shine wafatin Sayyida Amina da Abdullahi. To daga nan in ka ɗauko da zuwa hannunsa Sayyidi Abi Talibi da haɗuwar Sayyida Gariya da aure da ya da ita da sauransu, da roƙon Allah da ya sa masa waziri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halbi uqdatan min lisani waj'al li waziran min ahli aliyin aki. Ila wani ce ba haka aya take ba, a na annabi nake gaya ma ba na Musa ba. Ka gani ko aliyin aki, ka gani wa abanu ashdid bihi amri wa ashrikuhu fi amri kai nusabbihaka kasira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Muhammad. Kaka ce ya Musa, aka ce a wannan na Muhammad nake gaya ma, ai ba na Musa ba, na san da na Musa. Qala qad utita su'laka ya Muhammad, aka ce masa an baka roƙonka, an bashi roƙo, amma me kenan? An naɗa masa Ali a wannan matsayin da yake so a yi. Bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Allahumma salli ala Muhammad. Ruwa ya zo ya gaskata mu. Kad uti da su ulaga ya Muhammad. An lura? To wannan haka al'amari yake daga Allah abin gannan. Wancan takalman su ma ya kamata a yi su zama ɗan gata ko wani ajin ne ana iya zuba su. Tunda wani takalmin ya riƙe akwai matsala. An lura da wannan? To shine ya ce mana a cikin suratu sharhi ɗin can ƙarshe za mu tafi. Na ɗauko wadda mun yi haihuwa mun yi wa Abdul Muttalib da Abu Talibi. Duk wannan bari mu aje, bari mu je ƙarshe wajen abin da ya shafi wannan. Yake ce in ayar da Allah ya ce masa fa idza faragata fansab. An lura? To wannan aya tana nuni ga manzon Allah ne cewa idan ka kammala isar da saƙonka, fansib aliyan amirul mu'minin alayhi salatu wassalam a matsayin wasiyinka, ma'ana ka nasabta Ali. Gani yawwa, dama ya saba haskani, yau kuma zai haska ku ko? Hakim al-Haskani yake ce ya rawaito bi isnadihi da isnadihi irin nasa, wanda za a ce an wane an wane kala kala samitu wane ya ce, to shi ya gutsire isnadin nasa, za madarar da dago mana. Ana bi Abdullahi alaihi fi qawli ta'ala, a cikin faɗin Abi Abdullahi, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki. Waye a hadithin an ce Abi Abdullahi wa ake nufi? Imamu Ja'far Sadiq. Kai ku yi masa lawadin da ban da kuɗin da bai masalla ala Muhammad. Kala kaza kala kaza kala kaza kala kaza kala kaza. Wanda ya ƙi bin Ali kuma to yana da matsala kala kaza kala kaza kala kaza. Shine aka ce da manzon Allah ya gaya wa al'umma. To mu ma nan wannan targhibi da akwai wani littafi ko mai suna at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da abin nan a wa'astawa. To nan kuma an ce manzon Allah ya kwadaitar biyayyar Ali har aljanna. Daga cikin kwadaitarwa bari mu dan gutsur hadisi dan gajere inda manzon Allah yake cewa man sarrahu an yi haya hayati, wanda zai masa daɗi ya rayuwa irin tawa, ka gani ko waye mutu mamati, in ya tashi tafiya lahira ya tafiya irin tawa. Fali waye da kullu jannatin lati garasa rabbi, yake so zai ji daɗi a ce ya shiga aljanna da Ubangijinmu, Ubangiji na ya masa decoration, shine garasa rabbi. Bali wali aliyan min ba'di, ya yi muba'a, ya miƙa mubaya'a ga Ali a bayana. Bari mu tsaya yana hadisin yana zo.
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shine ke cewa fansab ka nasabta aliyan alayhi salam wa ila rabbika fargab fi zalika, ka kwadaitar da mutane kuma kan cewa wannan shine hanyar Allah. Rawa Sharafuddini bi isnadihi Ibrahim al-Maghribi ko wanne. To da mun jijji daga bakin Sharafuddini Ibrahim al-Zakzaki bin Yaqubu al-Zakzaki na zinatu mai abin mamaki. Yawwa, na zinatu mai abin mamaki. To bari mu ji wannan Sharafuddini shi din ne dai. Rawa ya ce mana Sharafuddini bi isnadihi anil Mahlabi an Salmanu qala. To ba a gaya mana wanne Sharafuddini ba. To shikenan, da mun da ji a bakin namu Sharafuddini shi ma wanda Dan Fodiyo ya faɗa. To bari mu ji. Yace qultu li Abi Abdullahi, wata rana Salmani ya ce na ce da Abi Abdullahi alayhi salamu qauluhu ta'ala, me zaka ce min a faɗin Allah madaukakin sarki inda yake cewa alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata maka kirjinka ba? Qala bi aliyin faja'alahu wasiyya. Ai mun faranta ma rai ko da Ali, da Allah ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Irin wannan magana za a faɗa sakan mun harshe ranar bayanin gada ɗin nan bayani su gane me ake nufi. To shine yake cewa alam nashrah laka sadrak, ba mu faranta ma ba. Da aka bashi Ali dama ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatar da mai taima zai ga yadda.
To lokacin da aka ce Ali ne wasiyinka ga gaya wa al'umma, sai ce alam na shara laka sadar ya ban faranta ma ba. Allah ya ce ya Allah ka faranta ma, na gode, na ji daɗi. Ka gane ko? To shine yake cewa wa za ana laka uzrak, duk mun sauke maka wasu nauye nauye, dai yanzu baka da matsala ko ya ce ban da matsala. An dai Ali ya riƙe duniya an gama, kowa zai yi musulunta. An lura da shine sai ke cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala bi Ali, da Ali faja'alahu wasiyan, ya sanya shi wasi. Qultu wa qawluhu fa idza faragata fansab. Yana ce masa har wala to faɗin Allah fa da ya ce fa idza faragata fansab fa qala inna Allah azza wa jalla amarahu bis salah. Allah ya umarce shi da sallah wa zakka da zakka wa sawmu da azumi wal hajji da aikin haji. Summa amarahu, zai umarce shi idza fa'ala zalika an yansuba aliyan wasiyahu. In ya gama jero musu shiga shiga musulunci nawa ne suke cewa guda biyar. Kaga akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai shine na ƙarshe daman ko. Alhamdulillah, kai jama'a muna da hujja fa. Ana ba ku salati ba. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Shi wannan mai haska ne da yake haska mana ne ce sai aka ce da na tambayi Imam Ja'far ya ce an ce fa idza faragata fansab, ya ce eh ai an umarci manzon Allah da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Ba huɗu sun cika ba? To saura nawa? Saura ɗaya. A shiga shigan musulunci nawa? Guda biyar. Sai aka ce fansab aliyan, ka nasabta Ali. Yanzu shiga shigan musulunci ya cika dab. Kila wani ya ce ƙwarai kake, ai na farko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To adan baka sani ba ne kai ma. An lura? Ai wannan din ya ciko. Ita wilayar ai an buɗa ne sai aka saka sauran kuɗin a tsakiya. Ta biyar ɗin ya ta mamaye su, ta inda ka bige za ga duk an haɗe gaba ɗaya, an dame gaba ɗaya, ba sa karɓuwa. La ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, musulmi kake. La ilaha illallah ma musulmi ne mutum. Muhammadar rasulullah ma mutum musulmi ne, amma baka zama mumini ba in ji muhammadar rasulullah. Sai ka haɗa da aliyin waliyillah an rufe ƙofa gam. Shi yasa ran da aka yi hakan sai aka ce aliyau akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Yau ɗin nan ina gama muku ni'imata. Kaman ya wilaya ta haɗu, shika-shikan musulunci biyar ɗin da aka ce to ya haɗa dam. Amma bari in koma masa gyara. In ya ce kayi ƙari, kuma kun yi ƙari. Ashhadu an la ilaha illallah. Me matsayin da? Ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Me matsayin da? Sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Ashe kuma da ƙari ko zuma da ƙari. To ku zo mu gaya muku, a wajen Allah la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alwali illa abu ɗaya ne. Da ka raba mutum shi kenan, da ka raba wuta. Saboda kana koma musulmi yanzu rage ma kawai ka fita. Saboda ba za ka je wa Allah maɗaukakin sarki da ƙarya kana musulmi kawai ba. Ila wani ce an ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna ko al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wanda ya wala'a wa bai wala'a ga amirul mu'minin ba, musulmi suna kuɓuta daga hannunsa. Duk yan ta'addan duniyan nan ahli kaza da kaza ne, ba ahlul walaya ba ne ba. To shi kenan bari mu wuce ne wannan ya je mu dan matashiya. Daman na yi wannan ne domin mai rabo ya tafi makaranta. Yawwa, mu ma ba karatu gare mu, amma gani muka malamai sun rubuta muka ji kuma suna faɗa mana. To shine nan qala qawluhu ta'ala fa idza faragata fansab. Shine kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ya abin da ya safi ya gabatar da abin da ya shafi hajjan, ya ji aikin haji fa nazala, sai wannan ta sauka a gare shi fa idza faragata fansab. In ka gama aikin hajjin yanzu kuma to sauran aikin ɗaya ne ya rage, shine ka nasabta Ali a matsayin wasiyinka min hajjatika. In ka gama hajjinka fansab aliyan, ka nasabta Ali linnasi, ga mutane. To ka gani ko wannan ƙila wani ya ce shi bai yarda da wannan fassara ba ta alam na shara ba, haka aka ce ba. In dan uwana ne dan dariƙar Tijjaniya ce aka yi mana wannan sallah take magana.
Idan ka gama sallah, fa idza faragata fansab, in ka gama sallah ka kafa a wajen, ko ila rabbika fargab, ka yi wuridi, ja carbi. Mu ma duk mun san da wannan, kwanaki ma mun fasara da haka ko? Yau mun ga muku kuma Qur'ani hanyoyi ne da shi, musamman in ka zo wajen 'ya'yan Annabi Muhammadu. To wannan 'ya'yan Annabi ne suka fassara mana. Imamu Ja'far Sadiq salamullahi alaihi shi ya fassara mana alam na shari'a haka take nufi. Wancan da isti'ara ne din ake gaya maka dai yayi, shi ma ka zauna kai addu'a yayi in ka gama sallah, kuma duk ita din ce dai. Ka gani? Duk ita din ce dai. Ka gani? To da wannan kenan. To yanzu tunda an ce haka, an ce ya nasabta, duk da ma nan ya fito mana cewa aliyan aka ce, amma aka ce alam na sharah laka sadrak, saboda addu'a Annabi rabbi shrah li sadri, mu tafi can ƙarshe da ya ce waje alli waziran min ahli aliyan akhi. Ka gani ko? Wa shidid bihi azari wa ashriku fi amri. Ka gani ko? Kai nusabbihaka kasira wa nadhkuruka kasira innaka kunta bina basira. Aka ce qala qad utita su'ulaka ya Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammad. An amsa addu'arka Muhammad. To shikenan. Aliyu wa hadisul gadiri. Yanzu me matsayin Ali? Ka san wasu na cewa ai ba Ali ba ne, ai ana nufin masoyi ko ma wane ne wane ne. To bari mu ji burugo a guje, shi ma karatu ne mai tsawo. Shi da man gadir ya fi ƙarfin in Allah da nan gaba sai ka ji an fara yin usbu'ul gadir, makon gadir ba, nan gaba sai an rinka yin sa zallar sa ai tai, saboda wannan feji ɗaya ne muka ɗauko, amma shi kadai sai ya ɗauke mu kwana 3. Saboda haka tsalle za mu ɗan tsatsakur dai abin da Allah ya sa da rabon mu dama mun ce karambani za mu. To shi ke nake cewa Ali wa hadithul gadir, matsayin Ali da hadisin gadir. Rawal Khawarizmi bi isnadihi, shi ma ba ma kawo isnadin kane ni bi isnadihi an Abi Sa'id al-Khudri annahu qala inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma da annas, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ranar da ya kira jama'a ila gadirkum, zuwa gadirkum, kaman wannan menene ake tafkin khum, khum din guri ne kuma gadir din matattarar ruwa ne. Ka gani ko? Kamar a ce matattarar ruwa ta Dawanau, matattarar ruwa ta Kwalli, ba ana da dam na Challawa ba? Yawwa, kamar a ce a wajen dam din Challawa. Yawwa, to shine amara bima kana ta shajara, ai umarni da abin da yake ƙarƙashin bishiya mina shauki na kaiwayi, fa umma aka shashshare, aka sare, aka share ƙarƙashin bishiyoyi, a gyara fili dai kamar za a yi maulidi. Wa zalika yawmul khamis, wannan kuma ya kasance ne ranar Alhamis. Summa da annas, sannan manzon Allah sai ya kira mutane ila Ali alaihi salam, zuwa ga al'amancin Allah ya tabbata a gare shi. Fa akhadha bi dhab'ihi, ya kama dan nan din Imam Ali alaihi salam, ya kama nan shine dhab'ihi. Farafa ya daga ta sama hatta nazara nasu ila bayadi ibtaihi, har sai da mutane sai ga farin nan hamatan manzon Allah, tunda kaga ka sa zana na harami ko sai da sai gano nan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina wani ce to a nan ma kun yi ƙarya mun kama ku, a an yi tahalluli sannan an gama aikin hajji, ba ya kama hanya zai je gida ba ne, ai an mai da riga ko. To Alhaji ai lokacin ba riga ba wando ko ila yace an yi tahalluli. To a lokacin ai haka ake daddaura, zan mayafi ne ake daurawa irin yadda shigar shi yasa dama haka shigar da ki. Sai zan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Sai yake cewa yawmul khamis ko yawwa fa akhadha bi ibda ta ga farin hamatar nan din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa abin nan lam yatafarraqa hatta nazalat hadhihi al-aya ko nuzilat hadhihi, ba a baggun ba sai da Allah ya saukar da wannan aya wacce al-yawm akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na kammala muku addininku. Waye yake wannan magana, annabi ko Allah? Kaga aikin na Allah ne kenan. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma yau nake cika muku ni'imata bi wilayati Ali amirul mu'minina, wa raditu lakum al-islam dina, yau na yi muku sign, na buga sitamfi wanda ya karɓi wannan wilaya ya miƙa wilaya, to Allah ya ce na lamunce maka ka yi musulunci a addininka. Wanda bai darura amirul mu'minin ba, radiyallahu lahul islam dinan, Allah ya yarda da wanda bai miƙa wala'a ga albai musulunci. To ashe wasu korarru ne duk ban sani ba. Kaga a wannan yago wa raditu lakum al-islam dinan, na yadje muku, na yi muku sayini, duk wanda ya karɓi wannan na yadda ya yi musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Jama'a gunnan ba akwai magana ba. To shikenan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allahu akbar. Kaji ba kai inda zaka magana babba ce.
Yace manzo Allah sai ya ce Allahu akbar ala akmalid ala ikmalid din, girman Allah ya tabbata bisa kammalar addini, wa itimamun ni'ima, da kammala ni'ima, wa abin nan, wa ridar rabb bi risalati, da yardar Ubangiji yau ya yarda na isar da sako, wal wilayatu li Ali, da wilaya ga Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam. Sun makala Allahumma wali man walahu. Yace to Allah, tunda dai haka riga ka je haka, to duk wanda ya ba Ali, Allah ka jibinci al'amarinsa, domin wanda ba su bi shi ba za su ɗauki mataki. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Amma idan ka yi wala'a ga al'an yadda ka yi musulunci, in ba ka yi walaya ga Ali ba, ba a yadda ya ma musulunci. To saboda haka shi ma sai ya yadda imanin da Allah zai ɗauki mataki akan musulmi, ya yi ta cutarwa, suka kashe imamin da matarsa da sauransu mabiya na Ali alaihi salatu wassalam. Faƙala, sai ya ce ƙul ya yawa shikenan, yake cewa bi wulata aliyim alaihi salam. Sun maƙala Allahumma wal wa Allah ka jibinci al'amarin wanda ya jibinta al'amarinsa ga Ali, wa adi man adahu, kai gaba da wanda ya adawa da Ali, wansur man nasaru, taimaki wanda ya taimaki Ali, wa kadhul man khadhalahu, ka tabar da wanda ya tabar da Ali. Faqala Hassanu bin Sabiti, sai Hassan bin Sabiti wani sha'iri ne na manzon Allah. Manzon Allah yana gama wannan jawabi sai ya daga hannu ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a ta'aduna li aqulu abyatan, amma dama in dan yi in ce wani abu. Allah ana gama ya gama jaza, ya ce ya Rasulullahi, ina da dama, amma dama zan iya cewa wani abu. Bari mu ji mai manzo Allah ya ce. Faqala qul bi barakatillahi ta'ala, ya ce faɗa abin da kake so da albarkar Allah madaukakin sarki. La ilaha illallah, ba ku matsala ni ba. To ga Hassan nan ya miƙe zai yi baitoci. Faqala Hassan bin Thabit ya ma'ashara mashiyakatu Quraish, ya ku dattawan Qurayshawa, isma'u shahadatan Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sun maƙala, da ya miƙe sai ce ya ku dattawan Qurayshawa, ku tsaya ku ji shaida ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka gani ko? Shine sai yake cewa yunadihimul yawmal gadir nabiyuhum bikum min wasma bir rasul munadiya bi anni maulakum ni'ma wa bi anni maulakum ni'ma waliyakum faqalu wa lam yabdu hunaka ta'amiya ilahaka maulana wa anta waliyina ولا تجدن في الخلق لأمرك آسيا. فقال له قم يا علي. To nan sai a Hassan da ya miƙe sai ke cewa yunadihim yawmal gadir nabiyuhum, annabinsu yana kiransu ko ya kira su ranar gadir, bi hum a gadirkum wasma, saurara kaji, munadiyan mai kira bir rasuli daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace bi anni maulakum, manzo Allah yace ku shaida ni maulanku, na'am wa waliyukum, ni ne maulanku, ni ne waliyunku. A nan gun sai bai ambaci Imam Ali ba. Faƙalu, sai ya ce bi anni maulakum na'am wa waliyukum. Lokacin da annabi ya faɗi wannan magana yana daidai ina ne? Yana kan da shi da wa a jikinsa.
Mumbari.
To kaga sai hikima ta baiti shi Hassan ya ce bi anni maulakum na'am, ni ne maulanku, na'am har wala yau, wa waliyukum, da jagoranku wa kenan? Ali. To shikenan, faqalu, sai suka ce abin nan bikum akum bir rasul munadiyan ko bi anni maulakum wa yawa. Faqalu, sai suka ce walam yabdu hunaka at-ta'amiya, ai nan ba wani rudani. Suka ce sai a ko ya gani azab ya Rasulullah, mun fahimta abin da kake nufi. Walam yabdu abin nan hunakal ta'amiya. Yace ila haka maulana, daman Ubangijinka shine maulanmu, anta waliyina, kuma kai ma maulanmu, walan tajidna fil khalqi lil amri asiya. Tunda ka ce yanzu ga wani wannan na to a wannan al'amari naka ya halittu gaba ɗaya ba za ka samu wanda ya zaba ma ba in dai shi dan halal ne. To suwa suke faɗin wannan magana?
Samu.
Kaga Hassan ne ya faɗi wannan baiti ko kaga waƙa ce yayi. Mun ji komai ya Rasulullahi, kuma in Allah ya yarda ba za ka samu mai saba ma ba a doron duniya, in ji Hassanu.
To shikenan da Zani ya faɗi wannan baiti, fa qala lahu qum ya Ali. Bayan ya gama wannan sai ya zauna, sai manzo Allah ya ce da Ali miƙe, radituka min ba'di. Yani ko da yake ashe akwai ƙarin baitin ne. Fa qala lahum qum ya Ali fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya. Again ya ce da Alin qum ya Ali, Ali miƙe, fa innani yau ka shaida ni ɗin nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, radituka min ba'di imama, na yadda ka zama jagora a baya na, wa hadiyan, mai shiryar da mutane kan tafarkin da na zo da shi. Faman kuntu maulahu fa hadha waliyuhu fakunu lahu ansaru sidiqin muwaliya. Yace duk wanda na kasance ni jagoransa ne, to fa hadha waliyuhu, wannan jagoransa ne. Fakunu lahu ansaran, ku zama mataimaka, ku ji umarni. Fakunu lahu ansaran, ku zama mataimaka ga shi shiwa Ali dan Abi Talib, ku zama ansara sidiqin, mataimaka na gaskiya, muwaliyan, masu miƙa mu bai. In ya ce ku yi nan ku yi, in ya ce ku zauna ku zauna, in ya ce ku miƙe ku miƙe, in ya ce ku kwanta ku kwanta, in ya ce ku shiru ku shiru, in ya ce ko Ramadana ne ya kama ya ce yanzu kai azumi to ka ai. Kila wani ya ce kai Ramadana Ramadana ko me in aka ce ka ai yanzu to ka ai. Wannan faɗin Allah ne, ba faɗin Ali ba ne ba. Ma yantiqu anil hawa inhu illa wahyuha. Da Ali da Muhammadu har zuwa safiyar asar zaman haka suke. Wani ce kai ka fa buɗa da yawa, ce to shikenan kai ma ka dan buɗe karatu da tunanin ka za ka ga ya ka ƙara buɗa lura ko. To shikenan sai yake cewa hunaka da Allahumma wali wa, to shikenan ga wani ƙarin bai da ne ce hunaka da Allahumma wali waliyahu wa kullil ladhi adi aliyan muadiya. Ya kuma cewa hunaka da Allahumma wali man wali waliyahu. A take nan manzon Allah ya roƙi Allah ya ce Allah ka jibinta al'amarin wanda ya jibinta al'amarin gari. Wa kullil ladhi adi aliyan muadiyan wa kun muadiyan, ka zama abu mai adawa lilladhi adi aliyan, ga wanda ya adawa da Ali. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad.
Kun ji mazaje jama'a, waye bai san Hassan bin Sabit ba? Yawwa. Warawa min al-Maghazali bi isnadihi an imra'ati Zaid bin Arqam qalat. Ibn Mughazali shi ma ya rawaito da irin nasa isnadin daga matar Zaid bin Arqam qalat tace a aqbala nabiyyu sallallahu alaihi aqbala nabiyullahi min Makka, annabin Allah ya gabato ko ya dawo daga Makka fi hajjatul wada, inda ya hajin bankwana, hatta nazala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana tafiya har sai da ya zo ya sauka bi gadiri a Juhfa, a wani kwari na Juhfa, abin nan tafki na Juhfa, baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Kaga gadiri Juhfa, Juhfa ko gadiri Hum, duk wanda ka faɗa kaman Juhfa ka ce da wani din allura. To shine yake ce mana abin nan baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina take. Fa amara bidawhati fa qumma ma ta hunna, sai umarni da wani sarƙaƙiyan irin bishiyoyi wanda suka tasa, ba ta zama giringijimiyan bishiya ba, in sun haɗu ɗin nan zai kamar gaje gidan gona masu lemo ko ba ai za a gansu. To in sarƙaƙiya aka samu ƙarƙashin zagadi akwai yayi. To sai aka ce fa amara bidauha, sai umarni da cikin ita wannan sarƙaƙiya surƙuƙin yayin. Ka gani ko abin nan na ɗan ɗauke kai. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yawa fa kumma mata ta hunna, sai aka sassare aka share abin da yake ƙarƙashin ta min shaukin na daga kaya. Thumma nada as-salatu jami'a, sai yasa mai kiran sallah sai kiran sallah ya ce jama'a as-salatu jami'atun, haka ake in za a tara jama'a kiran abin nan. Fa kharajna ila rasulillah, gaba ɗaya sai muka fito wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawman shadidul harri, a ranar nan ko ana tsananin rana mai zafi. Wa inna minna laman yadha rida'ahu ala ra'sihi, domin daga cikin mu wallahi akwai wanda sai ya lulluɓa mayafinsa rida da izari. Izarin dama na ce ayi lokacin kawai ne ce ai ya talili ko, to gashi nan ma ya ƙara ga mana hujja, kakkace mana an yi talili an mai da babbar riga da ya ciki. Da ya ce daga cikin mu akwai wanda ya za a rida'ahu, dama ai aikin haji da izari ne da rida'i, in an daura izari a ƙugu, rida'i shi kuma sai a lulluɓa shi.
To akwai wanda ya kai rida'in nan nauya har sai ya ɗora shi a saman kansa ya rufe, sannan ya sa abin da ya shafi ya yake da suna sauransa a tafin ƙafarsa, ya rufe kai saboda tana dukan ƙasa, nan ƙasa kuma ta yi zafi. Dogon rida'i ne, rabi aka rabi an taka shi da ƙafa, duk sai da ta kai ana yin haka saboda tsananin zafin rana. To shine sai ke cewa alaƙa da mai shi wa ba'dhuhu, kuma alaƙa da mai shi ɓangaren kuma ya sa akan tafin ƙafa. To alaƙa da mai shi ma'ana ya rufe nan ɗinsa kenan, min shiddatil ramba, saboda dumamar yanayi. Hattan ta haina ila rasulillah sallallahu a hakan muka fita muka je wajen da annabi ya ce ɗin nan as-salatu jami'a, ko to wa ai sallah. An lura ya shine yake cewa fa salla bi na zuhur, sai annabi ya mana sallah azhar. Sun man sarafa ilaina, bayan ya gama sallah azhar sai ya waiwayo, fa qala, ya ce alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna taimako a gare shi. Wa nu'minu bihi, mun yi imani da shi, wa natawakkalu alai, mun dogara ga Allah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsari ga Allah daga sharrukan anfusina, wannan nafsu din da ake cewa ko. Wa min sayyi'ati a'malina, muna neman tsari Allah daga mummunan ayyukanmu. Alladhi la hadiya liman adall, wanda ba mai shiryawa ga wanda Allah ya ce masa batacce ne. Duk wanda Allah ya ce in yayi kaza batacce ne, mai yin wannan aikin bata ne, mai aikin bata ne, ba wanda ya isa ya mai da wannan aikin shirya ko ya mai da wannan mai aikin shiryayye. Wala mudilla min liman hadiya, kuma ba mai batar da wanda Allah ya shirya. Duk wanda ya ce in kai kaza kai daidai, kaza ɗin nan shine daidai, wanda ya kaza shine wanda mai aikin daidai, ba wanda ya isa ya ce masa ba mai daidai ba. Wa ashhadu, ya ce ina shaidawa Allah ilaha illallah, babu abun bauta sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ku duba ba kalmar shahada hatta ga annabin ba ta cika sai ya hada da ita, sai ya hada da kansa. Ba ruwan Allah da shi shine a gani in annabi Muhammad ce la ilaha illa huwa sai ya ce Muhammadan rasulullahi. Wannan umarnin Allah ne, ibada ne, shi kansa in ya faɗa yayi ibada. Ka gani ko? To sai yake cewa abduhu bawansa ne, wa rasuluhu dan aikensa ne. Amma ba sai ya ce bayan wannan, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa innahu lam yakun li nabiyyin min al-umri illa nismin min umri man qablahu. Ba wani annabi face shekarunsa suna kasancewa rabin na annabin da ya gabace shi. Shekara nawa muka ce annabi Nuhu ya yi a duniya? 2,500. 2,500. 850 yana matashi kafin a fara masa wahayi. Dubu ba hamsin, dubu ba hamsin kuma bayan an fara masa wai zamansa a al'umma. 200 yana kera jirgin ruwa. 500 bayan sun sauka daga jirgin ruwa ya tsara daula ta kafa, ya tsara musu duniya, ya wasiya da samu ya tafi ya bar su dada. To wannan shine abin da ake tari. To annabi ya ce ba wani annabi da yake zuwa bayan annabi face shekarunsa ba su karasa na wancan annabin ba. Shekarun annabin Adamu nan kamar wajen ko 5,000 ne da wani ɗan manta lokacin da shi ba mu tsaya mun yi wannan kwankwancewa ba, da mun gani adadin shekarun annabi Adamu a duniya dubunnai ne. Ka gani ko? To haka ake ta yi, wannan annabi in ya zo bai kai wannan daɗewa, wannan in ya zo bai kai wannan daɗewa ba. Ya ce har zuwa kaina ni ga ni. Ya ce annabi Isa wa salamu alaihi barkati lam yakun li nabiyyin min al-umri illa nisfu min umri man qablahu, wa inna Isa alayhi salam bin Maryama labitha fi qaumihi 40 sanatan. Annabi Musa ya zauna a cikin jama'arsa shekara 40 daga tada shi ba fara wa'azi. Kun lura, shekara 40 yana da'awa aka yi a jama'arsa. Sai manzon Allah ya ce abin nan, wa inni qad usri'tu fil 20, ni kuma kaga ka coka na gama komai a cikin 20 nake. A cikin 20 yayi 10 a Makka, Yawwa, a Makka ya yi mana awalu, aka zo Madina aka yi 10, kaga 23 kenan.
A 13.
Yace to ni kaga gaba ɗaya na gama nawa a shekara 20 na gama zamana cikin al'ummata. Ya isar da saƙon Adamu da na Nuhu da na Musa da na Ibrahim da na Isa da duk annabawa. Shekara 20 nan da uku da ya na ƙarshe, shi kuma ya isar da duk risalarsu, ya isar da tasa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ka gani ko? Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shine yake cewa ala ku saurara ku ji, ba wai kawai ina ba ku labari ba ne haka kawai. Wa inni yushaku an ufariqakum, gab Nake da in bakku gab nake na kusa barin duniya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ala wa inni mas'ulun wa antum mas'uluna. Ku sani Allah zai tambaye ni na isa muku da sako. Za a tambaye ku na isa muku da sako. Idan amsa eh, na isar muku da sako, kun aikata sako, ku shirya za ku zo karɓi tambaya wajen Allah. Haka manzo Allah fal ballagtukum. Allah zai tambaye na je lahira tun kan na je, in za a tambaye ni gaban ku tun kan na je a tambayen bari in fara. Fa hal ballagtukum, na isar muku da sako? Fa ma za antum qa'iluna, me za ku ce? Annabi ya ce na isar muku da sako. Fa ma za antum qa'iluna, me za ku ce? Fa qama min kulli nahiya, kowane ɓangare. Ka san akwai nahiyar Zaria, akwai nahiyar Kano, waye zai miƙe? Turi tura maza na malam Zakzaki. Nahiyar Katsina waye zai miƙe? Malam Yakubu. Nahiyar Sokoto wa zai miƙe? Malam Qasim. Nahiyar Gombe wa zai miƙe? Malam Adam. Duk nahiyoyi kowane aka miƙe, kowane nahiya. Min alƙawmi, daga mutane, mujibun yana amsa, ya ƙuluna suna cewa na shahadu annaka Abdullahi wa rasuluhu, mun shaida kai bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kad ballagata risalatahu, ka isar da sakonsa, wa jahadta fi sabilihi, ka yi jihadi, ka yi iya ƙoƙarin ka a tabarkin Allah, wa sadata bi amrihi, ka bayyana umarnin da yama, wa abattahu hatta ataka yaqinu, ka bauta masa har sai da yaqini ya zo maka. Jazakallahu anna khairan ma jaza nabiyyan a ummati. Allah ya saka maka da mafificin alherin da ya saka wa duk wani annabi da ya isar da sako zuwa ga mutanensa. Ya Rasulallah, ma salata ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
salli ala Muhammad.
Wa
Yace haka kuka je? Eh. Faqala, sai kuma cewa alastum tashhaduna alla ilaha illa Allah la sharika lahu, ba ku kasance kuna shaidawa da la ilaha illallah ba, ba abin bauta sai Allah shi kadai, wa da la sharika lahu, bai da abokin da naya, wa anna Muhammadan abduhu, annabi Muhammad bawansa ne, wa rasuluhu, manzansa ne, wa anna aljannata haqqun, ba kun kasance kun shaida da aljanna gaskiya bace, wa anna nara haqqun, wuta gaskiya ce, wa tu'minuna bil kitabi, kun yi imani da littafi kullihi, gaba ɗaya daga Bakara hannasi, ko kuma tun daga Attaura zuwa Qur'ani. Qalu bala, suka ce haka ne, mun yi imani. Kala, sai ya ce fa inni ashhadu an qad saddaqtukum wa saddaqtumuni, ni ma ina shaida na faɗa muku gaskiya, kun gaskata ni. Ala wa inni faratakum wa innakum tabi'i. Yace to yanzu ni mai barin ku ne a duniya, ku kun zama yan baya. Yace tushe kuna an taridu alayyal hawu, gab kuke za ku zo mini bakin tafki. Fa as'alukum, in tambaye ku, hina talqaunani, lokacin da za mu haɗu da ku, an sakalaini, an sakalayya. Yace to ni zan tafi in bakku, kuma za ku zo ku same ni bakin tafki, kuma zan muku tambaya akan sakalayya, nauyaya na guda biyu da na ban muku. In ba a gane zuwa ne ne sakalayya ɗin nan na manzon Allah. Ya ce nauyaya na guda biyu da na ban muku, in kun zo zan muku tambaya akan ku, kaifa a khalaftumuni fihima, wani irin wakilci kuka yi min a dangane da su, kun musu abin da nace a yi musu ko kuma kun musu akasi? Kala wa ila alaina, ya riƙe ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu ilahi, ya ce ma na da ni mataqalani. Sai suka ce ai abin ya rikice mana, ba mun san menene sakalani din ba, nauyaya guda biyu. An lura, suka ce hatta qama rajulun minal muhajirin, har sai da wani mutum ya miƙe daga muhajirai, wa qala, ya ce bi abi anta wa ummi anta ya nabi Allah. Yace na rantse, ya ce na fansar raina, na fanshe ka da babana da babata, ya nabi, ya ma'aikin Allah. Matsakalai ne, ya ce da Allah menene sakalani ɗin nan, nauyaya biyu? Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata a gare sai ya ce al-akbaru minhuma kitaballah, mafi girma daga ciki shine wannan littafin Allah subhanahu wa ta'ala. A gani ko? Yace sababin tsarafin biyadillahi, wannan dalili ne ɓangaren sa yana ga hannun Allah, wa tsarafin bi aidikum, ɓangaren sa kuma yana hannunku. Ma'ana ɓangare yana ga hannun Allah, ɓangare yana ga hannunku. Fata masaku bihi, fi riko da shi, wala Tadullu, ba za ku ɓace ba. Wal asgar, ƙaramin, minhuma, daga ciki, itrati min man istaqbala qiblati, ya ce a mafi kankanta kuma shine ƴaƴana. Man istaqbala qiblati wa ajaba da'awati, duk wanda yake kallon alƙibla da nake kallo, ma'ana ya karɓi yake sallah, wa ajaba da'awati, ya amsa da'awata, fala taqtuluhum wala taqhuruhum wala taqsuru anhum. Kar ku kashe su, kar ku yi gwada musu fin ƙarfi, kar ku taƙaita a gare su. Duk wannan me bai ba, kar a kashe su, kamar caye wa qatuluhum wala taqharuhum, kar ku rinjaye su, gwada musu, ku yi musu ƙwace, kamar caye wa qaharuhum wala taqsuru anhum, kar ku taƙaita, ku bar su ku bi wasu, kar ku yarda da wannan abun. Amma kamar caye in na tafi, kar ku yarda da ku, ku bi wasu. Ka gani ko? Fa inni qad sa'altu lahumul latiful khabira fa a'tani. Na roƙi Allah Maɗaukakin sarki dangane da ‘'ya'yana, zuriyana, fa a'tani, kuma ya roƙe ni abin da na roƙa. Ko da zaman ce qala qad utita su'laka ya Muhammad, ko to nan ma ya ƙara fito mana da ita, sai yake cewa abin nan nasiruhu mali Nasiru, duk wanda ya taimake su ya taimake ni, wa kadhiluhu mali kadhilun, wanda ya tabar da su ni ya tabar, wa waliyuhu mali waliyin, masoyin su ni ya so, ko wanda ya jibinta al'amari zuwa garin su gare ni ya jibinta, wa aduwwuhu mali aduwwun, makiyin su kuma makiyina ne. Ala, ya ce ku saurara, wa innaha lam tuhlaku ummatun, ba wata al'umma da aka halatar da ita qablakum, kafin ku, hatta ta tadayyanu bi ahwa'iha, sai in ta mai da addinin ta san zuciyarta bayan da sako ya zo mata daga Allah ba, shine ta halaka. An lura wata zahara ala nubuwatiha, kuma ta yi haɗin gwiwa ta yaƙi abin da annabta ta zo mata da ita, wata qatulu man qama bil qisdi, ta kuma kashe wanda ya tsayi kyame ce yana nan bayan annabta ta kashe shi. To wannan ne ya halaka al'ummar da ta gabace ku, kar ku yadda ku zama haka. Sun aikata ko sun saba, amsa tana bakin kowa. Sun ma aka biya da aliyin farafa, sannan sai kama hannun Ali ya daga. Sun maƙala ya ce man kuntu maulahu, duk wanda na kasance jagoransa, fa hadha maulahu, wannan shine jagoransa. Wa man kunta waliyahu, wanda na kasance ni ne waliyinsa, fa hadha waliyahu, ga Ali shine waliyinsa. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Abin nan qala ha thalasa, sai da ya faɗi wannan addu'a su uku. Kun lura? وروى محب الدين الطبري بإسناده عن البراء عن عازب قال كنا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر فنزلنا بغدير خم. Wani mai ruwaya ne shi kuma ya kawo na nan zan daina tunda na fasara an jayi. Fanuriya fina as-salatu jami'atun, aka kira cewa sallah ta zo, wa kasara li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi ta shajara, aka gyara manzon Allah ƙarƙashin bishiyar, aka yi masa shimfida. Fa sallah zuhuri, ya salli sallah azhar, wa aka biya da Ali wa qala, sai kama hannun Ali ya ce alastum ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim, ba ku san cewa ni ne mafifici ba jagora ga muminai a bisa kawo kansu? Qalu bala, suka ce haka ne ya rasulullah. Fa aka biya da Ali wa qala, ya ce Allahumma man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, duk wanda na kasance jagoransa ga Ali shine jagoransa. Allahumma wali man walahu, Allah ka jagoranci wanda ya jibinta jagorancinsa ga Ali, wa adi man adahu, kai adawa da wanda ya adawa da Ali. Qala falaqiyahu Umar ba'da zalika fa qala, Umar dan Khattabi sai ya tarbi Ali, sai ya ce masa hani allaka, congratulations, ina ma munna, barakallah ya mana Abi Talib, ya dan Abi Talib, asabata wa amsayta maula kullu mu'minin wa mu'minatin, yau ka zama jagoran kowane mumini da mumina. Kaga wanda bai bi shi ba me ba mumini ba, ba mumina ba. Wa an Zaid bin Arqam qala, ya ce istanshada Ali bin Abi Talib nasa, wata nan Imam Ali wa mutane magiya, an taru. Yanzu an gama ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi hadisi, an gama ruwayoyi kamar kala ko huɗu ne, to za mu takaita, za mu koma ɓangaren Imam Ali. Kuma wata rana Imam Ali an tare cikin jama'a yake mutane magiya, faqala ya ce an shada Allah rajulan sami annabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu. Ina haɗa duk a nan taron nan jama'a, ina haɗa duk wanda a cikin ku, ina haɗa shi da Allah wanda ya san ya ji manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu. Ina haɗa shi dan girman Allah ya miƙe in ya ji, wanda ya ji ya tashi mana shaida. Allahumma wali man walahu wa ali man adahu. Fa qama 16 rajulan, mutum 16 suka miƙe, fashahadu, suka ce duk sun yi.
Wa an Zayyad bin Abi Zayyad qala sami'tu Ali bin Abi Talib yanshidu nas. Shi ma ya ce wata ran na ji dan Abi Talib yana wa mutane magiya, fa qala ya ce anshada Allah rajulan musliman, ina haɗa mutum musulmi da Allah wanda sami'a minan nabi, yaji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa yawmu gadir, a ranar gadir kum ma qala, yaji abin da Annabi ya ce. Fa qama 12 badariyan fa shahidu. Mutanen wanda suka je yaƙin Badar mutum 12 suka miƙe suka shaida da su aka yi yaƙin Badar. Suka tashi suka yi Imam Ali sai da suka ce sun ji. Wara wasu yudi bi isnadihi an Abi Tufaili qala jama'a aliyun nasa sanata 35 min ar-rahba, shekara ta 35 da hijiran manzon Allah, Imam Ali wata rana ya tattara jama'a a wani farfajiya, sun maƙala lahu, ya ce musu an shada billahi kulli imri'in, ina haɗa duk mutum musulmi da Allah wanda sami a Rasulullah, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa yawmu gadirukum, a ranar gadir, ma qala, ya ji Annabi ya faɗa abin da ya faɗa. Kaga malum bai maimaita, ya tashi ya gaya min me Annabi ya ce a gadir. Lamma qama, take nan sai wasu mutane fa qama 30 minan nasi, mutum 30, kaji kullun ƙari ake samu. Sai suka miƙe daga mutane, fa shahadu, suka shaida cewa anna Rasulullahi, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, duk wanda na zama jagoransa Ali ne jagoransa. Allahumma wali man walahu wa adman adahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Za ku ji muna gudu ko? To ai mana abuwa. Wa qala akhraja Tirmidhi an Abi Sariha, Tirmidhi ya fito da daga dan an Abi Suraiha aw Zaid bin Arqam an Nabi sallallahu, ko Zaid bin Abi Arqam ko kuma Abi Suraiha ne ya kawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu wa akhrajahu Ahmadu an Ali wa Abi Ayyub al-Ansari wa Zaid bin Arqam wa Umar wa Amru zi Marrin wa Abu Ya'la an Abi Hurairata wa Tabarani an Ibn Umar wa Malik bin Huwaithar Huwairath, Malik bin al-Huwairath wa Habashi bin Junada wa Jariri wa Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abi Sa'id al-Khudri wa Anas wal Barra wal Bazzari an Ibn Abbas wa Ammaratu wa Buraidatu wa Ammara da Buraida, duk ga suna an kawo su daga su yaji. Wa fi akthariha ziyada, mafi yawan kuma wannan hadisin ma akwai ziyada, ma'ana akan dorawa hakan har zuwa sahibul asr wa zaman. Allahumma wali man walahu wa adman adahu. Allura warawa Muhammadin bin Yusuf Zarandi an Ali radiyallahu anhu qala ammamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawma gadirukum bi amamatihi bi amamatin. Wata rana a gadirkum manzon Allah ya naɗa mara rawani, kasan a wajen sai da ya kira Ali ya naɗa masa rawani. To ga inda aka yi rawani, ya ce ammamani Rasulullahi, manzon Allah ya naɗa mana rawani sallallahu alaihi wasallam yawma gadir, a ranar gadir, bi amamatin, da wata rawani da daga ina ta zo? Bi amamatin na kira da wata rawani. A to wanda mai rauni ba a sama ita. Yawwa, rawani ne wanda ya fi ƙarfin kan mai rauni. Yawwa, ne fasadala na maraƙuha ala mankibayya, mankibi, ya sako bindinta a tsakankanin kafaɗata. An yi rawani shi a sake shi baya ɗin nan. To da ya naɗa min sai ya saki wani bindinta a tsakanin kafaɗuna. Wa ƙala, sai ya ce inna Allaha amdadani yawmu badarin wa Hunaini, Allah ya taimake ni ranar Badar da Hunaini bi mala'ikatin, da mala'iku mu'atammina bi hadhihi al-amama, da suka zo duk irin wannan naɗin Ali suka zo da shi, ya naɗa masa gaban jama'a. Allah sallallahu Muhammad. Da ya masa rawanin ya ce mala'ikun da Allah ya turo su a Badar da Hunaini suka taimake mu Ali da irin wannan naɗa suka zo. Su kuma ba wanda ya gansu, amma shi Annabi Muhammad ya ga adadin rundunar, ya gansa kuma duk da wannan naɗin da nema haka suka zo da naɗi, shi yasa nema irinsa, irin na mala'ika nema. Ka zama mala'ika ko? Ka san akwai wani a cikin Harisawa ko da ake kiransa mala'ika, Allah ya ƙara masa yadda ko, amma da kwana da ake ce mata kwanan mala'ika. To Ali mala'ika kenan na manzo Allah sallallahu alaihi, mala'ika ne shi. Yawwa, to saboda haka sai ya zama manzo Allah ya faɗa ka. To sai ke cewa wa an Ja'far bin Muhammadin an abihi, Ja'far dan Muhammad Baqir alaihi salam, daga jaddihi, an abihi, daga babansa, an jaddihi, shi kuma daga kakansa. Waye kakansa? Shine Imam Husaini. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba a cewa Imamu haƙiƙa manzo Allah tsira da amince Allah ya tabbata gare, amma ma'aliya Bin Abi Talibin amamatahu, yayi wa Imam Ali naɗi da rawaninsa as-sahaba mai taken suna girgije. Rawanin ma sunanta as-sahaba, girgije. Wa arkhaha, sai ya sako ta min baini yadaihi, tsakanin gaban Imam Ali, wa min kalbihi, da bayansa. Kaji naɗin gwaninta, ya naɗa rawanin ya yi mata kunne biyu, ɗaya baya ɗaya gaba. An lura? Sai ya ce mai ƙala aqbil fa aqbala, ya ce juya. Bayan ya gama naɗa ya ce Ali ɗan juyo nan, ya juya. Ya ce aqbil fa aqbala, sun maƙala adbir fa adabara, ya ce to juya baya kuma magani. Ya kuma juya, ce kai tabarakallah, naɗin ya kyau, kai kana da kyau da kwalliya. Ma'ani Muhammadin. To shikenan sai ya ce masa a faƙala, sai ya ce haka za ja'atnil mala'ika, yanda kaga haka ina ga mala'iku suka zo mini. A yaushe kenan? Kaga daga Badar da Hunain wancan da ya ce mai bindi ɗaya, to yanzu kuma an ce mai bindi biyu, ɗaya gaba ɗaya baya, ce haka mala'ika ta zo min, amma bai faɗa a ina ba. To a ina? To kila nan gurin ina jin an ko aliyayi da wanda suka zo wajen. Lura ya ce masa haka nan mala'iku abin da ya sami suka zo min. Mun makala sai ya ce man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu. Wannan fa da ɗauka hankali ne jama'a, ke jawo hankalin jama'a, rarrashe su cewa fa abin fa ba fa ɗaya ba ne. Haka ne ko? Man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasara wa khazil man khazalahu. Ba zan ƙara basara ba. Qala Hassan bin Thabiti, Hassan dan Sabit, wannan dai mawaƙin nan na baya, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a adilli an aqula abiyatan, ba ni izini, ba ni izini, zan faɗi wasu baituka sun zo ya Rasulullah. Faƙala sai ya ce ƙul ala barakar, faɗe su, Allah ya maka albarka. Faƙama Hassanu faƙala ya ma'ashar Quraishi isma'u qawli bi shahadatin min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace sallallahu alaihi wa alihi ya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, summa anshada, sannan sai ya rero waƙa yana ce yanadihimu yawmul gadir nabiyuhum bi khummin wa summa bir rasul munadiya, faqala faman maulakum wa waliyukum, faqalu wa lam yabdu hunaka ta'amiya, ilahaka maulana wa anta waliyuna ولن تجدن منا لك اليوم عاصيا, هناك دعا اللهم والي وليكم وكل الذي آدي عليا معاديا. فقال له قم يا علي. Da mun fassara wannan ko ba sai mun ƙara fassara ba, bari mu wuce. Amma a can kuma akwai wani guri da ya ce faqala man maulakum wa waliyukum. Anan ya kace manzo Allah ya ce wane ne jagoran ku, wane ne shugaban ku? Ka san mawaki yana da wannan damar a can ya fara waƙa ta wadda ta zo take nan, in aka yi ta an tauci, ba ma lallai ne ya iya maimaita irin ta ba, ya maimaita wancan asalin baitukan. Amma aka zo wani waje aka ƙara yin wani bagdada da ya ƙara miƙa, zai iya yi da karin da komai ya zubo baituka, amma ba lallai ta zama kwabo da kwabo irin wancan ba. An lura? To nan sai ya ce faƙala faman maulakum wa waliyakum, wane ne jagoran ku majibincin alfaƙalu a walam yabdu hunaka ta'amiya. Ai nan ba wani rikici, kowa ya sani ya rasu da ba mahimmanci kowa ba. To shi kenan, bari mu ruga, akwai gunda nake so mu je sai mu yada zango a nan. وروى السيوطي بإسناد عن أبي هريرة قال لما كان يوم غديركم وهو يوم 18 من ذي الحجة، ita ce rana irin ya yau 18 ga watan Dhul Hijja. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من كنت مولاه فعلي مولاه، فأنزل الله، أي الله ya saukar da اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Mun fassara a baya aje. وقال محمد بن يوسف الزرندي ويروى أن ويروي أن معاوية كتب إلى علي رضي الله عنه يفتخر. Wata Muawiya ya rubuta Imam Ali wasiƙa yana alfahari. Yace amma ba'd fa inna abi kana sayyidan fil jahiliya. Ka san shi ne rubutu ma ya gane rubutun wawa ne. An lura? Fa inna abi kana sayyidan fil jahiliya. Ka sani dai babana shugaba ne a jahiliya, shi ne sarki. Kuma wasirtu malikan fil islami wa ana khalul mu'minina. Kuma ni na zama sarki a cikin musulunci, ni ne baban mu'minai. Ka saboda ƙoshi ciki ne yayi yawa, idan nake muku yanda yake ka dago ya fi ne. Yace wa katibul wahyi Wa sihiru rasulullahi sallallahu, kuma ni ne marubutun wahayi, ni ne sirikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Ali radiyallahu anhu, alwa mai wasiƙa ya ce, sai Imam Ali ya ce to wannan ga wani sako jama'a kun gan shi, ka san wata ramani ya taɓa tura mala Adamu tsoho wasiƙa ko ta mai sajin ta waya, ana wani zama ana raba sai ga kira, a sai ga sako, sai mana Adamu tsoho ya ɗauki wannan wasiƙa ne irin ma'awai wannan lokacin da ya yi ma, da ya duba haka sai mana Adamu tsoho sai ya ɗan yi dariya sai aji, sai abokan zama suka ce akar magana laya ne, sai ce a wani ne wai ya turo yake cewa wai in ce ku kuna sanar da 'yan uwa ni su allama suka ce abi haka ya rubuta. To iri ɗaya da wannan saƙon na Mu'awiya da ya tura Imam Ali, ka san iri ɗaya suke, kuma siffan ma shi ma da zan gaya muku in kun shi iri ɗaya ba da hutun da cin da duk iri ɗaya, kwabo da kwabo. Ka gani Hindu ta iya yi wa shegiya. To shi kenan ya gaje mana wasu malikan bil yawwa ni ne sarki a musulunci, wa kataba wa katibul wahyi wa sihir rasul ne sarkin annabi. Ka sana cewa shi ma sarkin annabi ne ko yawa to yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Ali radiyallahu anhu ayabtakira alayya min akiratil akabari. Jama'a wayan za dan magadiyar handa zai mun albari. Ayabtakira alayya ibn akilatil akabadi, shin ma ƙyale dan magadiyar handa ya mara albahari? Ya ce ukutum ilaihi ya kambar, ya kai kambar, ɗauki abin rubutu rubuta masa ina gaya ma. Inna li siyufan badariyatan wa sihaman hashimiyan. Imam Ali an lura? Imam Ali ya ce ka sani ni ne mai takobin abin da ya shafi Badar, ni ne mai kibiyoyin Bani Hashim. Ka kada arafta, kada Arafat mawaƙi'a nidaliha, ka san guraren da ta sassoka da ta sassara fi a ƙaribika a jikin danginka wa a sha'irika da yan uwanka yau mu Badar a Badar. Yace ma hiya min az-zalimin bi ba'idin. To kowane azzalimi fa bai fa tsere mata ba. Me wannan take nufi? Ma hiya min az-zalimin tana nan bayan ka shiga hankalinka ba. An lura? Ma hiya min az-zalimin bi ba'idin tana nan bayan yanzu. To shikenan summa anshada Muhammad abin nan Muhammad yawa summa anshada abin nan shikenan bari afwa. Sannan sai Imam Ali sallallahu amincin Allah ya tabbata a gare shi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam din yake cewa summa anshada, na ɗauke abin da ya shafi kaina daga wajen masu da ala Muhammadu wa ali Muhammad. Shikenan Imam Ali sai ya magiya ya ce musu Muhammadin nabiyin aki wa sihiri. Oh, ya waƙa ce Muhammadu nabiyin akhi wa sihiri wa Hamzatu sayyidi shuhada wa ammi wa Jafar alladhi yadhi wa yamsi yatiru ma al malaikati bin ammi wa bint Muhammadin sakni wa irti manut lahmaha bi dami wa lami wa sibta Ahmadu waladai minha fahal minhu lakum sahamun ka sahami. Wannan mawaka ce kuma Imam Ali ne yayi, ka san shi ma hakan take. Yawwa shi ne sai yake cewa Muhammadu nabiyin aki wa sihiri, annabi ma'aikin Allah dan uwana ne kaman yanda Musa ke dan uwan Haruna. Wannan akhi din ba irin wajen mace ba, mai khi masta ce. An lura? Akhi wa sihiri kuma siriki na ne, yasa nake aure. Wa Hamzatu sayyidu shahada wa ammi, Hamza sayyidu shahada wanda uwarka ta gatsa hanta sakai mawuya, ammi amina ne, ka gani ko? Wa Ja'far alladhi yadha wa yamsi, Ja'farin da yake wayar gari ya maraita a cikin aljanna, ya tiru ma'al mala'ika, yana tashi tare da mala'iku, Ibnu ammi dan amina ne. Wa bintu Muhammadin sakni wa irsi, ma yar annabi Muhammadu matata ce, amaryata ce. An lura? Manutu lahmuha bidami, naman ta cakuɗa yake da jini na walami da nama na. Wasu bitsa Ahmada, jikokin annabi Ahmadu, Waladaya ‘ya'yana ne guda biyu, minha daga ita ne ita Fatima din. Fahal minhu lakum sahamun kasami, in ka je kana da alaka da annabi daga cikin ku akwai wanda yake da wani sahami irin sahami na. Sabaqatukum ila al-islam turra wala man ma balagta awanu hulmi wa awjaba li wilayatakum alaykum wilayatahu alaykum rasulullahi yawm ghadir khummi. Yace sabaqatukum na rigaye ku ila al-islam ga musulunci turran kacokaf gulaman ina ƙaramin yaro ma balagatu awanu hulmi ban kai lokacin mafarki ba, ma'ana ban balaga ba. Wa aujaba li wilayatahu alaikum, kuma ya wajabta wilaya da kuke da shi a kanta, yake da ita, kuke da ita a gare shi, ya wajabta ku dawo da ita waje na. Wa ya ce rasulullahi ma'aikin Allah yawma gadiru khummi, ranar gadiru khum ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ai mana afuwa, na ce ba za mu ci lokaci ba, to a rashin cikin cin lokacin da mun ci, to amma Allah ya sa lokacin da muka ce cinye mana matsalolinmu, Allah ya yi mana matsalolinmu alfarma wannan rana ta Gadir, dan darajar ta Allah ka yaye mana matsalolinmu. Wannan masifa ta Najeriya Allah ka kare mu waluna da wanda kuma za su shirya, Allah ka shiryar da su zuwa gulata Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Allah ka gwada wa al'umma matsayin Ali alaihi salatu wassalam wajen kwaran yadda wannan masifu ta hanyar ɗan Ali. In ba abu ɗan Ali ba Allah kaka jayi. Idan an zo an mu ɗan Ali, Allah ka gwada masa mu'jiza da buwaya ta Ali ɗan Abi Talib wajen warware matsalar Najeriya cikin sauƙi ta hanyar ɗan Ali baban Ali. Malam Zakzaki ya fi zahula. In dai an zo an bi shi Allah to ka yayi. Mu al'umma tana da sharaɗi. In an sun bi Allah ka yaye musu. In sun ƙi bi kuma to ka bi da su. Ka bi da su Allah ya san waiwaye sun zo sun bi alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah za mu takaita a nan gurin, tunda daman na gaya muku wani farfajiya ce wadda take tunda aka yi duniya ake yin ta. Karatun Gadir ba, annabi Adam ya yi wasici da ita nasa, annabi Nuhu ya yi wasici haka, kuma dukkanin ba annabi, kuma duk irin wannan rana ne ake yi. To mun gode Allah da Allah ya taimake mu da wannan. Za mu karanta salati ne na Imamu na Ali, salati wanda shi Ali ake wa salati, kun lura? To shi za mu karanta a matsayin ziyara, shikenan sai ya zama mu tara kuma wanda rayuwa ta kai zuwa baɗi, sai mu ce Allah ya albarkaci rayuwa zuwa baɗin alfarma annabi da iyalan gidan hatsar kaka, ya zama muna dawwama a wulayar amirul mu'minin insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على علي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب أخي نبيك ووليه وصفيه ووزيره ومستودع علمه وموضع سره وباب حكمته والناطق بحجته والداعي إلى شريعته وخليفته في أمته ومفرج الكرب عن وجهه قاسم الكفرة ومرجم الفجرة الذي جعلته من نبيك بمنزلة هارون من موسى. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره وخذل من خذله ولعن من نصب له من الأولين والآخرين ولعن من نصب له من الأولين والآخرين. وصلى الله على أفضل ما صليت وصلى الله عليه أفضل ما صليت على أحد من أوصياء أنبيائك يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا تقبل منا على التمام وارفع أجر هذه المجلس إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه.
اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآل الأطهار. خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك وضيع نيجيريا جنرال البخاري وابن مجنون ناصر الرفاعي ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأعلن بهم غضبك وعذابك يا إله لك رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. To Allah ya biya buƙata duniya da lahira, ya yaye matsaloli alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah mun yada zango a nan kuma sai Allah ya kai mu.
Allah ƙara muku tsawon rai mana da lafiya.
Allah ya gafarta malam.